Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Amma ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, Al-Infaqu fi Sabilillah, wanda yake zuwa muku a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, ƙarƙashin wannan tasha mai albarka, Kanatu Ifriqiya. Yau ita ce halkan mu ta 26, wanda insha Allah a ciki za mu tattauna akan hanyoyin da musulunci ya bi dai wajen yaƙar talauci, wanda yau mai mawdu'in namu ya fi alaƙa da taken namu kai tsaye, wato nauyin da yake kan wato al'umma baki ɗaya banda shugabanni. Mun yi maganar shugabanni wajen yaƙar talauci da kuma tabbatar da cewa al'umma tana cikin nutsuwa. Al'umma ina nufin mujtama, society, mutane waɗanda ba shugabanni ba. To, mun sani cewa duk wani mahalli da inda al'umma ke zaune ba ka rasa waɗanda suke gajiyayyu, waɗansu ba su da ƙarfi na ilimi da kuma wadatar da za su yi karatun da za su iya samun darajar da za a iya ba su aiki. Kuma ba zai yiwu a ce hukuma ta ɗauki kowa a matsayin ma'aikaci ba, ba zai yiwu ba. Hukuma ma ba za ta iya ba. Kuma ba zai yiwu hukuma ta sawa kowa albashi ba, ko saboda ƙarancin abin da take da shi na hannu, ko kuma saboda wato ainihin yawan da jama'a suke da shi, ko kuma ta iya yiwuwa ya zamanto abubuwan da ake so a yi ne suna da yawa, ko kuma ya zamanto in aka yi hakan ma zai zamanto an kallafa kai, ko da za a ba wa kowa komai ma dai sai an samu mabukaci. To akwai kuma mutumin da yake a'a yana da tawaya ne, wani ba mamaki gurgu ne ba zai iya aiki ba, wani kuturu ne ba zai iya shigowa cikin jama'a ba, ana so ya koma gefe guda, wani makaho ne. To a madadin jama'a a ƙyale su su ta bara suna ta roƙo, to musulunci su ma bai ƙyale su ba, sai ya sanya musu tsari da kuma hanyar da ya kamata abu wajen tallafa musu. To in Allah ya yarda waɗannan hanyoyin su za mu ɗauka mu duba kuma mu ba da shawarwari da yawa gwargwadon yadda addinin musulunci ya koyar da mu Ƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Kamar yadda muka yi a baya, musulunci sai ya sa lallai wato a ɗauki nauyin kowa ya kula da makusantansa, kowa ya kula da makusantansa, ya kuma kwaɗaitar a haka. Ubangiji ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba, wanda kuma mun yi dogon bayani akan wannan. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ubangiji yana umarta ku da ku yi adalci, sannan ku kyautata, sannan kuma ku ba wa waɗanda suke makusantanku. Idan Allah ya sa mutum yana da makusanci wanda yake ɗaya daga cikin wannan, yake da irin wannan matsalar da muka ambata, to kaga wajibi ne a ɗauki nauyinsa. Ubangiji yake cewa wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabili wa la tubadhir tabdhira, cikin ayar da take cikin suratul Isra. Kuma Ubangiji ya ce fa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil, can cikin suratul Rum, zalika khairul lil ladhina yuriduna wajha Allah, can wa ulaika humul mud'ifun, cikin suratul Rum. Kamar yadda kuma ya zo a cikin hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya sada zumunci. Abin da ake nufi da sada zumunci, ka sauke musu duk wani nauyi da ka san suna buƙatar ka sauke musu, ba tare da kuma kana jiji da kai kana ganin cewa kai ne ka fi kowa ba, ba tare da kuma ka takura musu ka buƙatar da su da sai sun zo sun roƙe ka ba. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sanya mana, ya gaya mana cewa sada zumunci ma da taimakawa makusanta yana ɗaya daga cikin sabubba na shiga aljanna, kamar yadda muka faɗa a can baya. Yana cikin sabubba, afuwan, na ƙara samun yalwa a cikin arziki da kuma dalilai na shiga aljanna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Bukhari daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'u lahu fi atharihi, wanda yake so a yalwata masa arzikinsa kuma a jinkirta masa ajalinsa, falyasil rahimahu, to ya sada zumunci. Haka zalika an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa arrahimu mu'alliqatun bil arshi, wato zumunci ya je ya maƙalƙale a jikin al'arshi. Taqulu, zumuncin yana cewa man wasalani wasalahu Allahu, duk wanda ya sada ni a matsayina na zumunci, ya taimaka wa 'yan uwansa na zumunci, wasalahu Allahu, Allah ma zai sadar da shi zuwa ga abin da yake so. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, duk wanda kuma ya ƙi ya sadar da ni, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai yanke shi, wal iyadu billahi, ya hana masa samun abin da yake so. To daga cikin abubuwan da suke nuna cewa lallai, wato abubuwan da suke fito da sada zumunci fili, akwai ɗaukan nauyin 'yan uwa ta hanyar ka kawo su gidanka ka ci gaba da ciyar da su, ko kuma ya zamanto kai ne cin su, kai ne shan su, da taimaka musu lokacin da suke buƙatar taimako. Idan kuma mutum ya ƙi yin hakan, to fa ya sani cewa ya yanke zumunci. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa, Ibn Qayyim al-Jawziyya ko Ibn al-Qayyim al-Jawzi da ana faɗa, yake cewa wa ayyu qati'atin a'zamu min an yarahu yataladha ju'an wa 'atashan wa yata'adha ghayat at-ta'adhi bil harri wal bard wa la yut'imuhu luqmatan wa la yusqihi jur'atan wa la yaksuhu ma yasturu 'awratahu wa yaqihi al-harra wal barda wa yuskinahu tahta saqafin yadhulluhu. Yace wa ayyu qati'atin, ka gaya mun wani irin abu ne yanke zumunci, wani irin yanke zumunci ne da ya kai a'azamu, ya kai girman da min an yarahu ya talazza ju'an, kana mutum yana kallon ɗan uwansa wanda suke da alaƙa da shi, ya talazza ju'an, wato yana wahala saboda tsananin jin yunwa, wa atashan, ko saboda jin kishirwa, wa yunadi wa ya ta'azza ghayat ta'azzi, ko mutum yana cutuwa matuƙar cutuwa, bil harri, saboda zafi ba shi da inda zai zauna, wal bardi, in lokacin sanyi ne kuma saboda tsananin sanyi, wala yut'imuhu luqmatan, amma duk da haka mutum ya kasa samun tausayin da zai ciyar da wannan dan uwan nasa ko da loma ce ta abinci, wala yasqihi jur'atan, ko ya bashi makwarwar ruwa da zai sha, wala yaksuhu ma yasturu auratahu wa yaqihi al-harra wal bard, kuma ba zai tufatar da shi abin da zai sitarta al'aurarsa ba, kuma ya hana masa jin zafi da kuma sanyi, wa yuskinahu, kuma ya saukar da shi, ya zaunar da shi ta saqafin yudhilluhu, wato ƙarƙashin rufi ko gidan da zai iya yi masa inuwa, kamar yadda ya faɗa al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa. Don haka wajibi ne ga mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen sada zumunci. Don haka sada zumunci yana da matuƙar muhimmanci. In ana sada zumunci zaka ga babu talauci. Kuma a nan nake yin amfani da wannan dama wajen ƙara jan hankalin mutane akan kan mu manta fa aljanna muke nema, kuma aljanna nan daga cikin sabubba na shigarta akwai taimakawa mara ƙarfi. Kullum muna ƙara maimaitawa kanmu hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man aftara sa'iman, duk wanda ya shayar da mai azumi ko ruwa, ya taimaka masa ya ci abinci ya buɗe baki, to Allah zai bashi kwatankwacin ladan shi wannan mai azumin. Ma'ana wannan azumin zai zama yana da lada biyu kenan, lada ɗaya cikakke a bawa mai azumi, sannan a sake samar da wani cikakken ladan saboda falalar Ubangiji kai ma a baka, kai da ka bashi Ruwa ya sha. To kuma idan ya zamanto 'yan uwanka kai wa, sai ya zama kana da lada biyu. Ka yi musu a matsayinsu na 'yan uwanka, ka samu ladan sada zumunci, kuma sannan Allah ya sadar da kai da bukatunka, kuma Allah ya baka ladan azumi. To kuma sai musulunci har yanzu bai tsaya kawai akan ɗaukan nauyin dangi kawai ba. Akwai kafalatul akharina, ragowar mutane ma suna da wannan haƙƙin. Ragowar mutane sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya hanyoyi da yawa da za ka bi wajen taimaka musu. Hanya ta farko, azzakatu, wato zakka. Kamar yadda muka sani, zakka rukuni ce daga cikin rukunai na musulunci, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta zakka domin a tsarkake zuciyar mutane, dukiyar mutane daga datti, kuma domin a ƙara yaɗa danƙon wato zumunci tsakanin mutane, da kuma wato ainihin a yaƙi talauci, kuma domin mujtama, wato al'umma ta musulmai ta bambanta da raguwar al'ummatai. Shi yasa zaka ga sunan nata ma azzakatu, daga asalin azzaka ne, tsarkaka. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya bata wannan sunan. Kaga an kirawo ta da suna zakka lima yakunu fiha min raja'il baraka, saboda a ciki ana fatan a samu albarka a ciki, wa tazkiyatun nafs, da kuma rai ta tsarkaka a ciki, wa tanmiyatuha bil khairat, kuma sannan wato a ciyar da ita gaba da alherai iri daban-daban. Don haka an samu ta ne daga azzakatu, shine annama'u, ci gaba, wa taharatu wal baraka. Wa annama'u ci gaba, development kenan, sai kuma wato at-taharatu tsarkaka, albarakatu da kuma albarka. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Lalle addu'ar da kake musu nutsuwa take tabbatar musu. Ta ɗaya daga cikin rukunan musulunci wanda Allah subhanahu wataala ya tilasta wa mutane ita, wanda kuma daman Ubangiji subhanahu wataala yana son mutane da alkhairi sai ya tilasta musu abu. Kamar sallah, tanhanil fahsha'i wal munkar, sai aka wajabta mana ita. Azumi, la'allakum tattaquna al akhlaq ar-radi'a fatahfazuna sihhatakum wa abdanakum min at-ta'ab wal marad wal ufunat. Azumi yana taimakawa mutane wajen samun kariya da garkuwa daga munanan cutuka, kuma ya ƙara musu lafiya. La'allakum tattaquna al-akhlaq ar-radhila, kuma yana kawo mutum kariya daga ayyuka waɗanda suke ar-radhila, marasa kyau. La'allakum tattaquna Allah jalla wa ala, sai Allah ya tilasta muku shi don ku samu waɗannan abubuwan. Haka zalika ita ma zakka. Imam Bukhari da Muslim da Tirmidhi, Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito hadisi daga Abdullah bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sa'ad da ya aiki Mu'azu dan Jabalin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya tura shi Yaman domin ya zama ambasada na musulmai, jakadan musulmai a Yaman. Sai manzo Allah suma ce innaka ta'ti qauman min ahlil kitabi, kai zaka je wa mutanen da suke Ahlul kitabi ne, Yahudawa ne. Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah. Farkon abin da zaka fara ce musu su yi shine su shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma su shaida annabi Muhammad manzan Allah ne. Fa innahum ata'uka lidhalika, da zarar sun bi ka akan wannan kalmar shahada din, sun yi imani, sun musulunta, to fa'alamhum, fa'alimhum, ka gaya musu, ka shaida musu cewa anna Allah azza wa jalla iftarada alaihim khamsa salawatin, Allah ya lazimta musu, ya wajabta musu, ya sanya musu, ya ɗora musu nauyin yin sallah biyar, asuba, as-subh da kuma az-zuhr da al-asr da kuma al-maghrib da kuma al-isha, fi kulli yawmin wa layla, wato yini da dare, dare magariba da isha, yini azhar da la'asar, safiya kuma asuba. Fi kulli yawmin wa layla. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka yi maka biyayya, kaga an biyo layi layi, daki daki kenan ko. Fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Allah ya wajabta musu sadaka, ita ce zakka, tu'khadhu min aghniyaihim, da za a karɓa daga masu wadata, wa turaddu Ila fuqara'ihim, za a kuma ba wa talakawa. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka bi ka suka yadda za su baka zakka, to za ka riƙa karɓa. Ma wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, a hirɗinka kakka tafi zaɓaɓɓun dukiyoyin suka ce daga ciki za su fitar da zakka ɗin. Wattaqi da'watal mazlum, sannan wato ka ji tsoron addu'ar da Allah ya isa da mutum zai maka in ka zalunce shi. Kar ka zalunci mutum, domin addu'ar wanda aka zalunta laisa bainaha wa bainallahi hijabun, ba ta da hijabi tsakaninta da Ubangiji, da an yi ta take tafiya. Haka zalika Imam Tabarani ya rawaito a cikin Mujam al-Awsat daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah farada ala aghniya'il muslimina fi amwalihim biqadari alladhi yas'u fuqara'ahum. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa mawadatan musulmai wato wani wajibi da za su riƙa fitarwa a cikin dukiyoyinsu gwargwadon yadda talakawansu za su wadata. Yawwa, kuma ta yanda walan yajhadil fuqara'u idza ja'u aw araw, ta yanda zai zama talakawa ba za su wahala ba in suka ji yunwa ko kuma ya zamanto ba su da kayan sawa. Takanas dama akwai masu taimaka musu, ba sai sun je sun roƙa ba. Illa bima yasna'u aghniya'uhum, wato ko kuma ya zamanto ba komai ne yasa talakawa suke buƙata suke wahala ba lokacin yunwa da tsaraici in ba rowa ta wato mawadatansu ba. To idan muka duba sai mu ga tabbas yanzu ya tabbata cewa mawadatan suna yin rowa, domin ba don rowar da suke ba wallahi da talakawa ba su sha wahalar da suke yi ba. Ala wa inna Allaha yuhasibuhum hisaban shadidan wa yu'adhibuhum azaban alima. Su sani cewa Ubangiji subhanahu ta'ala zai musu hisabi kuma sannan zai azabtar da su azaba wacce take alima, mai matuƙar raɗaɗi. A wannan hadisin wasu malaman sun inganta shi, da yawa daga cikin malamai sun inganta shi. Sannan an wajabta wa mutane zakka tun farko farko farkon al'amari, shekara ta biyu bayan an hijira, kafin manzo Allah sallallahu alaihi ya bar duniya da kusan shekara 8 aka wajabta wa mutane zakka. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum, kamar yadda muka karanta. To sai kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfiruna wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Wannan mun fassara wannan ayar da take kwadaitar da mu a wajen ciyarwa, kuma sannan musamman in ya zamanto mujtama din wannan society din al'ummar musulmai ne baki ɗaya, kaga sai ya zama an tabbatar da ma'anar musulunci kenan da imani. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yu'minuna billahi wa rasulihi ulaika sayarhamuhumullah. Mummunai dama sashen su majibinta lamarin sashe ne, kaga wannan zai taimaka wannan in ba shi da shi, wannan zai taimaka wannan, wannan zai taimaka wannan, wannan zai taimaka wannan. Haka zalika Ubangiji subhanahu wataala yake cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa yanhaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Sune wa'anda idan muka tabbatar da su a ban ƙasa, muka ba su mulki, muka ba su dama, aqamu salata za su tsaye da sallah, wa atu zakata za su kuma ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf za su yi umarni da kyawun aiki, wa nahaw anil munkar ma za su yi hani a bisa mummunan aiki, wallahi aqibatul umur. Don haka kaga ita zakka Ubangiji subhanahu ta'ala ya sanya ta ta zama dalili ne na samun mulki da ɗaukaka a ban ƙasa. Kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun aqsama alaihinna, salasatun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Akwai abubuwa guda uku da ina yi muku rantsuwa a kansa su, kuma ina yi muku, kuma zan gaya muku wata magana ku haddace ta. Ma na ƙasa malum min sadaka, babu yadda za a yi dukiya ta tauye wai ta ƙare saboda sadaka, wallahi ba za ta ƙare ba.
Wala zalama abdun mazlamatan fasabara alaiha illa zadahu Allahu biha izza. Wala zulima abdun, ba kuma a taɓa zaluntar bawa ba, ya san an zalunce shi amma ya jure ya haƙura, face sai Ubangiji ya sanya masa wannan zaluncin ya zama ɗaukaka. Wala fataha abdun baba mas'alatin, ma ba a taɓa samun mutumin da ya buɗe wa kansa ƙofa ta roƙo ba, ya je yana maula ta zidi maula ta balarabe, illa fataha Allahu alaihi baba faqrin, face sai Allah ya buɗe masa ƙofa ta talauci, ya yi gangariyan talauci. Haka zalika Imamu Tirmidhi ya rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa inna Allah azza wa jalla yaqbalu sadaqati wa ya'khudhuha bi yaminihi fayurabbiha li ahadikum kama yurabbi ahadukum muhrahu ay falwahu aw fasilahu hatta anna al-luqmata latasiru mithla jabal Uhud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Ubangiji yakan karɓi sadakar bawa mummuni sai ya reni wannan sadakar har sai ta kai kwatankwacin, wato sai kamar yadda ɗaya daga cikin ku idan ya shuka bishiya yake zuwa ya rene ta. In ya shuka bishiya, ya shuka iri ko ya tsagi wani abu, yake renanta, ya kula da ita, ya kula da ita, hatta innal luqmata la tasiru mithla jabal, har loma ɗaya ma da mutum ya bayar ko kwatankwacin tsagin dabino, kamar yadda muka karanta a halkar baya can, sai ta yi girman dutse. Yau da haka kaga kenan zakka tana da matuƙar muhimmanci. Sannan Imam Ahmad ya rawaito daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa ata rajulun min Tamimin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah inni dhu malin kathir. Yace ya Rasulullah, ni fa ina da dukiya da yawa, fa akhbirni kaifa asna'u wa kaifa unfiqu, ka gaya min ya Rasulullahi ya zan yi kuma ya zan ciyar. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sama yake cewa tukhriju zakata min malika fa innaha tuhuratun tutahhiruka, ka fitar da zakka daga cikin dukiyarka domin tsarki ne zai tsarkake ka, wa tasilu aqraba'ika, kuma ka taimaka wa makusantanka yan uwanka, wa ta'rifu haqqal miskina wal haqqal miskin wal jari was sa'il, kuma sannan ka iya bakin ƙoƙarinka ka kiyaye haƙƙin gajiyayyu da talakawa da kuma makwabta da kuma waɗanda suka zo suka roƙa ɗin. Musulunci addinin karamci ne, in an roƙa ɗin ya ce ka bayar, kakkaƙi bayarwa, amma kai kuma mutum an hana ka yi roƙon. Kun ga yadda abin yake ko? Shiful farq, kun ga bambancin ko? Allah ya sa mu dace. Haka zalika hadisi ya tabbata daga Nana Aisha Ummul mu'minin, Allah ya ƙara yadda a gare take cewa thalathatun uhlifu alaihinna, akwai abubuwa guda uku da zan muku rantsuwa a kansu. La yaj'alu Allahu man lahu samun fil Islami kamar la sahama la. Babu yanda za a yi wallahi Allah ya sanya darajar mutumin da yake da wata gudunmawa a musulunci kuma ta zama kamar wanda ba shi da gudunmawa a musulunci. Wa ashumul Islami thalatha, kuma abubuwan gudunmawar musulunci guda uku ne. Na ɗaya as-salatu wa sawmu wa zakka. Wala yatawalla Allahu abdan fi dunya fayuwallihi ghayrahu yawm al-qiyamati wala yuhibbu rajulun qauman illa ja'alahu Allahu ma'ahum. Sannan babu yadda za a yi mutum ya so mutane, ya jibinci lamarin mutane, ya ƙaunace su, ya taimaka musu a duniya, face sai Allah ya haɗa su da su ran alƙiyama. Musulmi ne musulmi, ya Allah ya haɗa su da shi. In kuma kafirai ne, Allah ya haɗa su da shi. Kuma duk wala yuhibbu rajulun qauman, bayan da za a yi mutum ya so mutane illa ja'alahu Allahu ma'ahum, sai Allah ya sanya su tare. Da haka sai ka san wanda zaka so. Yuqasu al-mar'u bil mar'i idha ma huwa ma shahu, walil mar'i min al mar'i maqayisun wa ashbahu, qiyasun na'l bin na'li idha ma huwa ma shahu, la tashab akha su'i iyyaka wa iyyahu, fa kam min sahibin arda haliman hina akhahu. Kakka abokanci wanda yake ba mutumin kirki ba. Iyyaka wa iyyahu, a hirɗinka da zama da shi. Yuqasul mar'u bil mar'i idha ma huwa ma shahu, mutum ana kwatanta shi da wanda aka ga yana tafiya tare da shi ne. Kuma walil mar'i min al mar'i maqayisun wa ashbahu, duk mutumin da zaka so zaka kuna yanayi da shi na ɗabi'u da halaye da abubuwan da kuke so. Kiyasin na'ali bin na'ali, ko takalmi ma ai ana haɗa wannan da wannan na idza ma huwa ma shahu in suka yi daidai. To Allah ya sa mu so mutanen da Allah subhanahu wataala yake so, kuma Allah ya raba mu da jibintar lamarin mutanen da Allah baya so.
Haka zalika Imam Tabarani ya rawaito daga Mu'jam al-Awsat daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa: ara'aita in adda ar-rajulu zakata malihi? Fa qala Rasulullah sallallahu man adda zakata malihi dhahaba anhu sharruhu. Manzo Allah sun ce duk wanda ya cire zakka ya bayar, to sharrin ya fita daga tare da shi, ba shi da wani sharri kuma. Zahaba anhu sharruhu, sharrin dukiyar ya tafi daga gare shi. Sannan Imam al-Bukhari ya rawaito daga Jabir dan Abdullahi yake cewa bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi ala iqamis salati wa ita'iz zakati wa nushi li kulli muslimin. Nayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya akan zan yi sallah, zan yi zakka, kuma zan yi nasiha ga kowane musulmi. To ɓoye zakka kuma da ƙin ba da ita shi kuma sharri ne ga ɗan adam. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la yakuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Allah ya ce inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la yakuluna amwalan nasi bil batil. Yawanci alarammomin kiristoci da Yahudawa la yakuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyar mutane bil batili, wato ba bisa ka'ida ba. Wai sudduna an sabilillah, kuma suna kautar da mutane ga biran tafarkin Allah. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, duk waɗanda kuma suke taskace kuɗi, zinariya da azurfa, kuɗi kenan, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa fitar da zakka su fitar saboda Allah, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu albishir da azaba wacce take mai raɗaɗi wacce za ta same su yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, sanda za a ɗumama su a ƙona su a cikin wutar jahannama. Fatukuwa biha jibahuhum, wato sai a yi musu lalas jibahuhum a goshinsu, a sa musu abin lalas ɗin tun daga bayan ƙeyarsu har sai ya fito ta goshinsu. Wa junubuhum, da kuma geffansu tun daga bayansu har zuwa gefen ƙirjinsu. Wa zuhuruhum, da bayansu. Allah ya ce hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Sai a ce musu wannan shine abin da kuka ɓoye wa kanku, dan haka ku ɗanɗani irin abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Ubangiji ya ce la yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum, kada wa huwa khairan lahum, kada wa'anda suke ruwa da abin da Allah ya ba su ba sa fitar da zakka su ji cewa wannan alkhairi ne, bal huwa sharrun lahum, sharri ne a gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi, za a yi musu damara da shi a wuya ranar alkiyama abin da suka ɓoye na dukiyar. Wallahi mirathus samawati wal ard, wato gadan sammai da ƙasai kuma duk Allah ne zai ci gajiyar su. To da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan halka, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a halka ta gaba domin ci gaba da jin abubuwan da Allah ya tara wa waɗanda suka ƙi ba da zakka da kuma hukunce-hukuncen zakka, musamman a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.